Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da ƙasar Chadi za a kalli takaitattun labaran Matashiya TV. Farko sunana Yahaya Balafage ga takaitattun labaran. A yau muna Alhamis 20 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 1 ga watan Fabrairu shekara ta 2024 ga takaitattun labaran. Shugaban hukumar cin hanci da rashawa a EFCC a Najeriya, Ola Olukoyede, ya bayyana cewa ya samu wasu ƙungiyoyin addinai da ke baiwa 'yan ta'adda kuɗaɗe. Ola ya bayyana cewa bayan bincike da ya aiwatar sai da ya gano wasu kuɗi da ake baiwa 'yan ta'adda, kuma aka aika masa takardar cewa ya dakatar da wannan bincike daga sama. Ƙungiyar 'yan kasuwar canjin kuɗi da ke babban birnin tarayyar Abuja ta ce a yau Alhamis za ta rufe kasuwar sai yadda hali ya yi. Shugaban kasuwar na Abuja ne ya bayyana haka ga manema labarai, ya ce ana ci gaba da samun faduwar naira a kasuwar. Wata mata mai suna Ifeanyi a jihar Ebonyi ta haifi jarirai shida da a jiya Laraba. Matar yadda ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan, ta ce ta cire tsammanin daga haihuwa ma tun bayan da aka yi mata aure a shekara ta 2010. Ta ce gaba ɗaya ta ce ita ba za ma ta haihu ba, amma sai da aka yi mata dashen kwan haihuwa sai gashi ta haihu. An hangi wata matashiya da ke ƙoƙarin tafiya daga ƙasar Birtaniya zuwa Najeriya a mota. Matashiyar mai suna Filmi ta tanadi har katifa a cikin motar wadda ta siya a manhajar Azum. Wata kotu a ƙasar Sin ta yanke wasu ma'aurata biyu hukuncin kisa bayan kama su da laifin hallaka 'ya'yansu biyu don more rayuwa da kuma soyayya. An bayyana cewa ma'auratan sun jefa 'ya'yan nasu masu shekara 2 da mai shekara 1 ta taga, sannan suka bayyana haka a matsayin tsautsayi. Duka-duka a nan takaitattun wannan labarai na wannan sahiya ya zo ƙarshe. Madadin wanda yake tiritirin sadan da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, Yahaya Balafage nake cewa mu lafiya.